Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Kwanton Ɓauna, wallafar Nana Halima. Tana fita wajen mama ta shiga ta sanar da ita saƙon, sannan ta koma ciki aka yi sallar magariba, ta shirya cikin hijabi dogo har ƙasa, takalminta kawai ake gani, jakadiyarta ta rufa mata baya. Direban ta mace ce 'yar sanda, jakadiyarta ta shiga gaba ita kuma tana baya suka fita. Ciwo take ji a mararta kaɗan kaɗan, ta daure ta kira yaya Ummi tana yi mata kwatancen gidan. Har suka je ƙofar gidan Rahama. Kallon gidan ta yi don ta ko'ina haske ne, ta yi murmushi ta fito, jakadiya ta bi bayan ta zuwa cikin gidan. Babbar ƙofar ta gani a harabar gidan, ta ƙarasa tana ƙwanƙwasawa. Daga ciki ta jiyo muryar Rahama kafin ta ji ta ƙaraso. Ta buɗe ƙofar, ganin Rauda a tsaye ta ma manta ciki ne da Rauda, ta rungume ta tana faɗin oyoyo anti Rauda sanda zuwa. Rauda ta yi murmushi tana shiga ciki ta ce, ashe rashin lafiyar dai ta langwaice. Zama suka yi akan kujera, jakadiya kuma ta koma bakin ƙofa ta tsaya. Rahama ta ce, kai anti Rauda, kin ji daɗin da nake ji da na ganki kuwa? Bara na kawo miki ruwa. Ta faɗa za ta miƙe, Rauda ta ce, malama dawo ki zauna, a sauri nake yi ba zama zan yi ba. Rahama ta ce, wallahi sai kin sha, ina zuwa. Ta faɗa tana yin ciki. Rauda tana kallon falon, ya yi mata kyau sosai, ya sha ado, gashi babba. Sanyin AC ne kawai ke tashi. Wayar da ta koma kallo ta ji an ce lallai yau muna da babbar baƙuwa. Gaban Rauda sai da ya faɗi, ta ɗago ta kalli Anas ta yi murmushi bata ce komai ba. Rahama ce ta fito da ruwa a hannunta da lemo da ƙaramin bowl a hannunta. Ta ajiye a gaban Rauda tana cewa wai a haka kuma cewa take sauri take yi ba za ta ci komai ba. Anas ya yi murmushi ya ce ai kan ba mu yarda ba. Murmushi ta yi ta ce to ai gani na zauna, ni ban ga ma rashin lafiyar da aka ce kina yi ba. Ƙiba na ga kin yi. Rahama ta yi dariya ta ce na ji sauƙi ne. Ai da in kika ganni sai kin tausaya min. Rauda ta ce to ni dai ban gani ba, lafiya lau na ganki. Rahama ta kalli Anas da yake tsaye waya a hannunsa ta ce ka ji wai me take cewa ko? Duk ciwon da na yi kamar zan bar duniya. Anas ya yi murmushi ya ce ita ai bata gani ba haka za ta ce tunda bata taɓa zuwa inda muke ba sai yanzu. Rauda ta yi dariya ta ɗauki kek ɗaya a cikin bowl ɗin tana ɓare shi daga leda ta ce wannan gori dai na shiga tara da shi, yau na sauke dai kowa ya huta. Dubiya kika zo yau ai, akwai zuwa na musamman. Rahama ta faɗa tana murmushi. Bata ce komai ba, murmushi ta yi kawai aka kira wayar Rauda ta kalla ta share bata ɗauka ba. Rahama ta yi dariya ta ce wallahi Allah ke matar sarki ce. Irin wannan basarwa ana yi miki waya haka? Rauda ta yi dariyar da bata shirya ba, amma dai bata yi magana ba. Tana cinye kek ɗin ta miƙe ta ce, to ni dai zan koma dare yana yi ina so na je gidan Umma. Rahama ta miƙe tana faɗin, wannan zuwan dai gaskiya bai mun ba. Ta faɗa tana kallon Anas da ya gama amsa waya. Tare suka rako ta har cikin mota. Jakadiya ta buɗe mata mota ta shiga, ita ma ta shiga. Aka ja ta suka tafi. Har cikin gidansa aka shigar da motar da suka ƙarasa. Ta shiga cikin gidan ɓangaren Umma, ta same su a zaune har da Yaya Fariha. Ganinta ya saka Yaya Fariha ta ce Rauda, ke ce da daddare haka? Zama ta yi tana faɗin daga gidan Rahama nake na je dubiya. Suka gaisa da Umma da Inna, ta miƙe ta ce bari na yi sallar isha'i. Ta faɗa tana tsayawa tana shiga ɗaki. Babu jimawa ta fito ta zauna, Inna ta kalle ta ta ce Rauda, fuskar ki ta ɗanya ce, anya ba yau zaki haihu ba kuwa? Yaya Fariha ta ce Inna kalle ta fa lafiya lau da ita, haihuwa ai ba wasa ba ce. Ta yi dariya bata ce komai ba. Inna ta ce Allah dai ya raba lafiya, za ku fita ita kuma Rahama an shiga. Au, ciki ne da ita? Rauda ta faɗa tana kallon Inna. Umma ta ce ciki ne shine ya saka ta wannan ƙibar ai. Rauda ta ce shi yasa na ce mata ni ban ga rashin lafiya a tattare da ita ba. Aka yi dariya suna ta hira cikin jin daɗi har baba ya shigo aka gaisa. Yaya Fariha ta tafi gida ita ma ta miƙe ta ce Umma a bani aron kairin mu tafi. Umma ta harare ta tace babu inda za ta je, idan ta je waye zai min aiki na? Kairi ta ce wallahi ina son zama a gidanki, can ba a komai sai dai a yi maka, nan kuma Umma aiki take tara min. Rauda ta yi dariya ta ce Umma a taimaka, an hana ni cin abincin masu aiki sai dai na yi da kaina, kuma wahala nake sha yanzu. Inna ta ce Kairi maza ɗauko kayanki ku tafi kin ji. Jin Inna ta barta ya saka Kairi shiga ɗaki a guje. Jim kaɗan ta fito suka yi sallama suka tafi. Asad bayan an yi da sallar isha'i ya shiga ɓangaren mama ya same ta ita da Aliyu suna zaune. Ganinsa ya saka Aliyu miƙewa ya zauna ya ce barka da dare mama.
Mama ta ce, "Barka dai." Aliyu ya ce, "Barka da fitowa." Kai ya ɗaga masa kawai. Mama ta ce, "Ina ta kiran ka baka ɗauka." Asad ya ce, "Ina tare da lauyoyin Abba ne. Ban ma ji kiran ba, ina neman afuwar hakan." Mama ta girgiza kai ta ce, "An gama haɗa komai ne?" Asad ya ce, "Akwai sauran wanda ba a gama ba, wasu dole sai na je Dubai, akwai takardun da za a saka hannu a kai." Mama ta ce, "Ya batun gidan da na ce a samar min a Kano? Shin an samu?" Asad ya kalli mama ya ce, "Dan Allah mama, ki bar maganar komawa Kanan nan." Mama ta sauke numfashi ta ce, "Asad, jira nake na kammala takaba da iddata, na tattara komai nawa na koma Kano cikin 'yan uwana. Dama aure ne ya kawo ni nan, kuma yanzu babu, to ban ga amfanin zaman nawa a nan ba." Yayi shiru bai amsa ba, ta kuma cewa, "Ina da gidajen da zan zauna, kawai bana son zama a cikin su ne. Amma da tuni na koma, bana jin daɗin zaman nan gaba ɗaya, babu mahaifinku, ga Haidar ma babu." Sai muryarta ta fara rawa alamun kuka ta ce, "In kuwa na koma can, ganin 'yan uwana ma zai ɗebe min kewa, ba zan iya ci gaba da zama a garin nan ba Asad. Kano zan koma, gaba ɗaya gidan nan baya min daɗi." Asad ya ce, "Mama, idan kika tafi ni kuma fa, babu Abba, babu Haidar, babu ke, ya kike tunanin zan yi?" Ta kalle shi, hawaye suka zubo mata, ta yi murmushi ta ce, "Nan shine gidanku, zama a cikinsa dole ne a wajenka, ni kuwa ba gidanmu ba ne Asad, zaka jure, zaka saba da zama babu mu ɗin. Ni ma wata rana mutuwar zan yi na barka, ga kuma Aliyu na tabbatar zai maye maka gurbin Haidar." Aliyu ya ce, "Ina neman afuwar mai martaba, na saka baki a maganar da ba tawa ba. Amma ni ma mama ba zan zauna a nan ba, Kanan zan koma." Asad ya kalle shi, shi ma shi yake kallo, kamar zai zubar da hawaye ya ce, "Kenan ni na zama bani da kowa ko Aliyu? Mama ta ce za ta tafi, ga Abba ya yi tafiya ta har abada, gashi babu Haidar, kai ma sai ka tafi ka bar ni?" Aliyu ya saukar da kai ƙasa ya ce, "Ka yi haƙuri, ban yi hakan da wata manufa ba, ba na son zamana a gidan nan, domin zamana zai dinga tuna maka da wasu abubuwan da suka wuce. Ba na son hakan ni kuma, da ina da ikon goge abin da ya wuce, tabbas da na goge shi Asad." Asad ya yi shiru bai amsa masa ba, ganin haka mama ta ce, "Babu inda Aliyu zai je, yana tare da kai a nan, ko aure ya yi a garin nan zai zauna, ba zai bar shi ba. Ni da Suhaima dai za mu tafi, in ita ma ta ga za ta zauna a nan ɗin shi kenan, amma ni dai ba zan zauna ba." Asad ya ce, "Abin da mama take so shi za a yi." Ganin duk yanayinsa ya canja, sai jikin mama ya sanyi ta ce, "Ka yi haƙuri Asad, ba wai zan tafi saboda ba na son zama a inda kake ba ne, kawai gidan ne baya min daɗi, komai ya fice min daga rai. Burina a kira ni babar sarkin Katagum, amma a yanzu da ina da iko da na goge wannan sunan, domin tasilar wannan sunan na rasa abubuwa da yawa a rayuwata." Asad ya girgiza kai bai ce komai ba, ya ɗaga kai yana kallon hoton Haidar, ya ɗauke kai. Mama ganin abin da ya kalla sai ta ce, "Tabbas da a ce Haidar ɗin baya ne na tabbatar shi ba zai barka ba, amma Haidar ɗin baya da wanda ya rasu akwai bambanci. Allah ya gafarta masa, ya sa yana aljanna, ya baka haƙurin rashin sa. Na tabbatar yadda kake jin kewarsa a zuciyarka ni ma bana jin ta." Suka amsa da amin kafin suka yi sallama ya koma. Tunda ya koma ya yi wanka ya shirya kwanciya, ya ga shiru bata kawo masa abinci ba kuma bata zo ba. Zama yayi yana jiran zuwanta, amma shiru babu alamunta. Ya kalli agogo lokacin ƙarfe 10 na dare ta wuce. Waya ya ɗauka ya kira ta amma ba ɗauka ba, sai ya ji hankalinsa sam bai kwanta ba. Ya tashi da niyyar ya je ya dubo ta, aka kira shi dole ya tsaya amsawa. A wannan lokacin Rauda suna tare da Kairi ta gama saka doguwar rigar bacci. Kairi ta ce, "Ban ga an haɗa abinci ba anti." Rauda ta ce, "Ba zan iya hawa saman bene ba. Bayana kamar zai balle haka nake ji, anan zan kwanta." Ta faɗa tana kwanciya. Kairi ta ce, "To Allah ya ƙara lafiya, bari na koma ɗaki." Ta faɗa tana fita. Kusan mintuna 10 Rauda ta ji ta kasa kwanciya, bayan ta ba zai ɗauka ba. Ga mararta da ke mata ciwo, tun tana ji kaɗan kaɗan har ya fara damunta. Tashi zaune ta yi ta dafe kanta tana salati a zuciyarta, tana sauke numfashi a hankali tana jin ciwon yana ƙaruwa. Duk da ta ji motsi hakan bai saka ta kalli inda ta ji motsin ba, tana jin tako har aka ƙaraso. Nan take ta san waye, domin ƙamshin turarensa ya tabbatar mata da waye. Ya zauna a gefenta ya ce, "Lafiya kike?" Rauda ta ɗago tana kallon sa, ganin yadda take kuka hankalinsa ya tashi sosai. Ya ce, "Me yake damun ki?" Daidai lokacin da mararta ta yi bala'in juyawa. Ta rintse ido ta kankame shi tana sauke numfashi da ƙyar, zufa na tsatsafo mata daga ko'ina na jikinta. Hankalin Asad ya yi bala'in tashi, ganin abin da bai taɓa gani ba. Hannu yana rawa ya kira mama ya sanar da ita, aka tashi driver aka ɗauki Rauda zuwa asibiti. Zuwansa asibiti babu wahala, Rauda ta sake fita daga hayyacinta. Lebo take sosai, nan da nan aka karɓe ta. Bata jima sosai a ciki ba aka sanar da ta haifi ɗa namiji. Nan take Suhaima da Ummul Kairi suka fara bugawa 'yan uwa waya.
Asad babu shi aka fito, Suhail ne yake sanar da shi haihuwar, sai sannan ne hankalinsa ya kwanta bayan an tabbatar masa lafiya lau take da abin da ta haifa. Washe gari da safe suka dawo gida, Inna ta haɗo kayan don ita za ta zauna wajen Rauda. Uwar yaron da shi tas da su, idan ka ga Rauda ma ba za ka ce ita ce ta haihu ba, lafiya lau take kamar ba ita ba. Duka mutanen gidan sarki babu wanda bai zo ya ga bebi ba, kuma ba a ɗaukar sa sai dai ka gan shi ta cikin gadonsa. Ka yi addu'a ka tafi, idan ka ga an fito da shi, to tabbas na jiki ne sosai wanda aka amincewa. Farin ciki wajen mama kamar ita ce ta haifo yaron, da kira ka dawo da shi daga ɓangarenta, domin kuwa tunda aka kai mata shi ya fi awa ɗaya a wajenta, ta saka shi a gaba tana kallo, zuciyarta na cika da soyayyarsa. Asad bai shigo ba sai da dare yayi sosai, ƙarfe 12 ma ta wuce. Ya shigo kai tsaye ya shiga ɗakin da take don ya san ita kaɗai ce a ciki. Inna tana ɗayan ɗakin. Ya same ta a zaune ta dafe kanta, bebin yana cinyarta yana bacci. Ƙarasowa yayi ya kunna hasken ɗakin, ta kalle shi sai ta ga yayi murmushi, ta limshe idanuwanta. Rabon da ta ga yayi murmushi har ta manta. Zama yayi a gefenta yana kallon bebin, kafin ya saka hannu ya ɗauke shi yayi masa kiss a goshi, ya kalle ta ya ce, "Me kuma yake damun ki?" Ta ɗan yatsa na fuska ta ce, "Kaina ne yake min ciwo kaɗan kaɗan." Kallon da ya yi mata ya saka ta ce, "Na sha, bayan shi babu komai?" Kai ta ɗaga alamun babu. Ya ci gaba da kallon bebin, ganin sak kamarsa yana yaro. Murmushi ta ga yana ta yi, yana kallon yaron, sai ta ce, "Rabon da na ga murmushi akan fuskar Sultan har na manta, sai yau da yake wa bebinsa murmushi." Kallon ta yayi ya sake kallon bebin ya ce, "Ba shi nake yi wa ba, ke nake yi wa." "A'a wallahi ba ni kake yi wa ba, domin sai da ya zo duniya sannan ka yi murmushi. Sai da kuma ka kalle shi sannan kai. Lokacin da yake ciki, ɗaure min fuska ake yi, har ma mantawa ake yi da ni." Murmushi ya yi kawai don zai mata bayanin da za ta fahimta amma ba yanzu ba. Ya sake kallon bebin ya ce, "Muhammad Nasir Asad Nasir." Ya sake yi masa kiss a goshi ya yi murmushi ya ce, "Nasir Asad, kamar a mafarki." Murmushi ita ma ta yi. Ya kalle ta ya ɗaga mata gira, sai ta yi murmushi ta ce, "Na ji kana maimaitawa ne, kana mamakin a ce ɗanka ne?" Kai ya sake ɗaga mata yana murmushi ta ce, "Ikon Allah, ni ma ban ɗauka za a ce ɗan Rauda ba ne wannan, gashi mai kyau kamar mahaifinsa, tabarakallah ahsanul khaliqin." Murmushi ta yi jin abin da ya ce, wato tana tanka masa ɗa. Shi ya ce tabarakallah ɗin ta kawar da kanta. Sun jima shiru yana ta kallonsa kafin ya ce, "Wani nickname kika bashi?" Kallonsa ta yi ta kalli yaron ta ce, "Zafar." Kai ya girgiza ya ce, "Zafar in Arabic yana nufin mai nasara." Ta ɗaga kai alamun eh, ya sake kallonsa ya ce, "Allah ya raya mana shi, ya sa ya yi kyakkyawar zuciyar mamarsa." Rauda ta yi murmushi ta ce, "Amin, Allah ya sa ya yi kyauta, ilimi, nutsuwa, tawakkali, biyayya da kuma komai ma irin na mahaifinsa." Shi ma ya murmushi ya ajiye shi a gefenta, ya matso sosai ya riƙe hannunta yana kallon fuskarta. Kai ta sunkuyar ya sake ɗago da kanta yana kallon ta ya ce, "Ina son ki, ina son komai naki. Na gode da kika amince da ni har kika haifa min yaron nan." Ya faɗa yana mata kiss a goshi. Ta limshe ido ta buɗe jin yanda ya furta sunan Zafar ɗin kamar a bakinsa aka yi suna. Ta ce, "Ina son ka nima, ina son komai naka Sultan." Murmushi yayi ya ja hancinta ya sake kallon bebin ya kalle ta sai ta yi murmushi ta ce, "Anya za ka iya bacci yau kuwa? Na ga sai kallon sa kake yi." Shiru yayi yana kallon wani wajen kafin daga baya ya ce, "Ina jin farin ciki ne wanda ban taɓa jin irinsa ba a raina Muwaddati. Tunda na rasa Abba da Haidar, walwalata ta tsaya, amma yau ta dawo saboda dalilin ki." Ya faɗa yana kallonta. Murmushi ta yi bata ce komai ba, shi ma yayi shiru. "Abbana ya tafi, Muwaddati ta sake haifo min Abbana." Ya sauke numfashi sannan ya ci gaba da cewa, "Ba da kamar ki Muwaddati, kin zamar min tamkar fitila a rayuwata, ke ce kike kawo haske." Hannunsa ta riƙe tana murmushi bata ce komai ba, yana kallonta ita ma tana kallonsa. Kafin ta taɓa wuyansa ta ce, "Ka rame da yawa Sultan, ina so na ga ka koma kamar da." Kai yake girgizawa yana kallonta amma bai yi magana ba, dan ya san komawarsa kamar da za a jima. Waya ya ɗauko ya fara yi masa hoto, bai ce komai ba yana ta murmushi. Kana kallonsa ka san akwai farin ciki zalla a tare da shi. Ya jima wajenta har ƙarfe 1 na dare, duk da maganar sai ta kama, amma ta ji daɗin zamansa. Shi ma kuma ya ji daɗin kasancewarsu tare kafin ya tashi ya tafi. Haka aka ci gaba da karɓar 'yan barkar jariri. Asad a washe gari ya tafi Dubai ya bar sa a gidan, ana ta zuwa ana ganin bebi. Ranar suna aka saka masa sunan Abba kamar yadda ya ce za a dinga kiransa da Zafar.
Ranar bata ma zauna a gida ba, gidan yaya Ummi ta tafi, domin kuwa an hana yin suna don baka san makiyinka ta wacce fuska zai zo ba. Sai dare ta dawo gidan, Inna ta ci gaba da kulawa da ita. Kayan barkar da Zafar ya samu su kansa abin kallo ne, wani abin bata taba gani ba. Dan mama kanta sai da ta yi masa akwati uku da kayan sakawa, Rauda kuma akwati biyu. ‘Yan uwan mama da ‘yan uwan mai martaba da abokan Asad, manyan mutane daga waje daban-daban, wasu ma bata san su ba, ta sha kaya kamar ita kaɗai ce macen da ta fara haihuwa. Mama san ba ta iya ɓoye ƙaunar Zafar, zuwa take da kanta inda yake ta ɗauke shi ta tafi da shi, idan kaga ta dawo da shi to tabbas kuka yake yi. Ya shiga ran mama sosai har ba ta iya ɓoyewa, kullum yana tare da ita. Inna na ci gaba da kulawa da Rauda sosai har suka kwana 30. Rauda ta yi kyau sosai, ta yi ƙiba, haka ma ɗanta, musamman ma ita da ake mata gyara. An yi sadakar 40 ɗin Abba da na Haidar, an raba gado kowa an bashi nasa. An bawa mama na Haidar, aka sake raba wanda suka ci gadonsa, duk aka basu. Bayan an musu bohol da masallaci har da Islamiyya da gidan marayu da ake kai abinci duk sati da niyyar Allah ya kai ladan kabarinsu. Aliyu ya samu lafiya sosai, duk inda Asad za shi ko da ƙasar zai bari tare suke tafiya da shi. Sai Suhail ɗan uncle ya ja baya ya ce tunda babu Abba shi ma ba zai ci gaba da harkar sarauta ba, sai dai yana taimaka masa sosai ta ɓangarori da dama tunda yanzu idanunsa ya buɗe. A lokaci ɗaya Asad da Aliyu suka shaƙu sosai. Aliyu ya bambanta kansa da Asad ta hanyar rage gashin sumar kansa inda ta Asad take da cika sosai, da wannan kawai zaka gane su, sai bambancin kwarjini, amma kam kama tana nan kamar koyaushe. A cikin kwanakin aka buga wa Zafar passport, aka yi musu visa shi da Rauda da kuma Asad. Su so biyu kacal sai ɗansu na uku suka ɗaga zuwa Dubai domin shaƙatawa da cin amarci a karo na biyu yanda suke so. Saukarsa a airport ta ɗauka za su hau taxi ne, sai ta ga lafiyayyar mota na zaman jiransu, suka buɗe bayan motar suka shiga. Balarabin ya juyo suka gaisa da Asad cikin harshen su kafin a ja motar su tafi. Babban estate suka shiga gida na farko. Kallon farko idan ka yi masa za ka ɗauka ba a duniya kake ba, amma idan ka sake kalla za ka tabbatar duniya ce, kawai gini ne irin na Larabawa ƙato mai kyawun fasali. A harabar gidan aka ajiye motar, tun daga nan akwai elevator wanda zai kai ka cikin gidan. Kai tsaye suka shiga zuwa cikin gidan, sai ga elevator ɗin ta buɗe a wani katon falo, iya ganin ka an zagaye shi da manyan kujeru, gaba ɗaya hotunan Asad ne a falon da shigar Larabawa, wasu kuma na Hausawa. Kallon falon Rauda take yi, ganin hakan ya saka shi jan jakarta ya kai ɗaki, ya dawo ya ja hannunta zuwa cikin ɗaki. Ɗakin kansa abin kallo ne, ganin ga gado ga kuma saitin kujeru kamar falo. Shi ma ga girma kamar wani gidan gaba ɗaya. Zafar ya karɓa a hannunta ya ajiye shi a kan gado, yana bacci. Sai ya juya ya fita, ta ci gaba da kallon ɗakin. Gajiya ta yi da kallon ta shiga wanka. Lokacin da ake ta kiran sallar la'asar, gashi ba su yi azahar ba, ta yi alwala ta fito ta saka kaya ta tayar da sallah. Bayan ta idar ne Zafar ya tashi, ta ɗauke shi ta zare hijabin jikinta, ta ɗaga rigarta da niyyar shayar da shi. Asad ya shigo, sai ta firgita ta sauke rigar ƙasa, shi kuma Asad sai abin ya bashi tsoro. Ya ɗauka wani abun ne ya faru, sai da ya tsaya ya nutsu sannan ya tabbatar da abin da take nufi. Tsaki ya yi kaɗan ya ƙaraso inda take ya zauna ba tare da ya kalle ta ba, ya fara ƙoƙarin shayar da jaririnsa. Suka haɗa idanu a bayyane ya ce, "Gulma kawai." Dariya ta yi kaɗan jin har ya fara ƙoƙarin shayar da yaron. Sannan ya ci gaba da shafa kansa yana jin farin ciki idan ya kalle shi aka ce wai wannan ɗansa ne. Bayan ta gama shayar da shi ta kwantar da shi a gefe, ya ɗaga ta suka miƙe, ya zaunar da ita akan kujera ta zauna ya fita. Jim kaɗan ya dawo da abinci, ya jawo su ɗin tsakiyar ɗakin ya zauna shi ma ya ɗora ƙafa akan ɗaya yana kaɗawa ba tare da ya kalle ta ba. Daman yunwa take ji sosai, ta jawo abincin ta fara ci har ta kusa cinyewa sannan ya fara ci shi ma. Kafin ya gama ta miƙe ta kwanta, shi ma da ya gama ya jima a zaune kafin ya tashi ya kashe hasken ɗakin ya kwanta a gefenta. Suka saka Zafar a tsakiya duk suka yi bacci. Sai magariba suka tashi, ya riga ta tashi. Lokacin da tashi ya fita, ta tashi ta yi alwala ta fito ta yi sallah. Tana nan zaune aka yi sallar isha'i ta yi sallah. Ta ƙarasa inda Zafar yake ta cire masa kayan jikinsa ta canja masa wani don ba za ta yi masa wanka ba, sanyin ya yi yawa kar ya ɗauki ciwo. Mama ta ce kar ta dinga yawan yi masa wanka sai dai goge masa jiki da towel bayan ta jiƙa shi da ruwan zafi. Tana gama shirya shi Asad ya shigo. Yana kallonsa da murmushi akan fuskarsa, ya ɗauke shi ya kalle ta, sai ta ga ya ɗaga mata gira sama amma bai ce komai ba. Ya sake fita da shi a hannunsa. Murmushi ta yi kawai ta fara jiyo hayaniya daga falonta.
Tashi ta yi ta leƙa, nan ta ci karo da maza Larabawa da Hausawa ana ta ɗaukar Zafar ana masa hoto, wasu kuma suna ajiye kyautar da aka bashi a kan stool. Murmushi ta yi ta saki labulen ta ce, "Zafar dai yana shan kyauta." Ta faɗa tana wucewa ta shiga wanka. Ɗaurar tawul ta fito ta tsaya a jikin madubi. Zuwa lokacin bata jiyo sautin mutanen ba, sai gashi ya shigo hannunsa ɗauke da babbar leda, ya ajiye shi a kan gadon ya buɗe ledar, sai ga gadon bebi babba. Ya buɗe shi ya tsayar da shi, ya saki baby net ɗin jiki. Sannan ya ɗauke shi ya saka shi a ciki. Zuwa lokacin tuni ya yi bacci. Ɗauke kai ta yi daga kallonsa, ya ƙaraso inda take tsaye yana kallon bayanta. Shatin dukan nan yana nan har lokacin a bayanta. Ya ɗauke idanuwansa daga kai, ya zura hannayensa cikinta ya riƙe ya kwanta a kafaɗarta. Ruwan jikinta na taɓa fuskarsa. Limshe ido ta yi ta buɗe, rabon da su kasance a haka har ta manta, suka haɗa idanu ta madubi. Ya ɗaga mata gira, sai ya yi murmushi, ta kalle shi ta ce, "Murmushin nawa ne ko na ɗanka?" Sake yin murmushi yayi yana kallonta amma bai ce mata komai ba. Ganin haka sai ta ɗaure fuska, ta saka hannunta ta cire hannunsa daga jikinta, ya koma gefe yana kallonta, ya harɗe hannuwansa a ƙirji yana binta da kallo cikin so da tsantsar shauƙi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade